Bismillahirrahmanirrahim. Taku ce har kullum Fauziya Muhammad. Za ku saurari littafin 'Ya Mace Ƙaddara Ce Mai Tsada, kashi na uku. Jiya daddyn ku ya yi min magana akan tun kuna 'yan shekara 25, ya ce muku shi aure zai muku. Na ba shi haƙuri ya bar ku ku gama karatu tukunna. To yanzu ya ce na yi muku magana, idan akwai wacce kuke so, to ku yi wa iyayenta magana cewa zai je su yi magana, kuma sannan zai yi bincike akan halayenta. Tunda Mom ta fara magana suka yi mata ƙuri ƙuri da idanu suna kallon ta. Shi dai Safwan a zuciyar shi faɗi yake, to mu da ba a nan muka yi karatu ba, ina za mu ga wata mu so ta? Ko da yake ai gwanda ma ni akan Safiyan. Sai kuma ya fashe da dariya shi kaɗai, tuno Safiyan da ko mata baya son kalla balle akan maganar soyayya, domin ko yayi mai magana mace yanzu sai su yi faɗa, ya ce shi fa ba soyayya ya zo yi ba, karatu ya zo yi. Mom da Safiyan suka kalle shi dariyan da yake. Mom ta ɗan ɗaure fuska ta ce, "Kai Safwan, ba fa wasa nake muku ba, meye abin dariya kuma? Safwan, ba fa wasa nake muku ba, meye kuma na abin dariya?" Ya ɗan sosa ƙeya. "Mom, ba komai, kawai dai na tuna wani abu ne." "To ku nake saurare, ko akwai wacce kuka ga kuna so ne?" Safiyan bai ce komai ba domin idanunsa yana kallon ƙofar fita. Shi fa ya fi so a hankali zai nemo yarinya mai nutsuwa da ta kwanta mishi, kuma baya son wacce ta gama secondary school, wato ya fi son 'yar jami'a wadda suke tsara tsakaninsu. Mom ta kalle shi ta ce, "Kai fa Safiyan, ya na ji ka yi shiru?" Ya motsa ɗan ƙararramin bakinsa a hankali ya ce, "Mom, ni gaskiya kawai ki ce wa Dad ya bani nan da ko shekara ɗaya ne, zan nemo a hankali." Mom ta fara tafa hannayenta tana salati. "A'a, lallai baka da saiti Safiyan, kai ana maganar sati mai zuwa kana zancen shekara mai zuwa. To wallahi ba da ni ba. So kake mahaifinku ya ɗauke ni mara hankali ko? Ya ce ni nake ɗaure muku, ni nake goya muku baya kuna abin da kuka ga dama ko Safiyan? Kai kuma Safwan fa?" "Ai ni ma Mom ina ganin kawai shawarar Safiyan zan bi, ki ɗan roƙa mana Dad mana please." Mom ta ɗauko fulo a gefenta ta kai masa duka. "Ai fa ku fa ba ku da kunya. To ni dai ba abin da ya dame ni, za ku ga abin da zai biyo baya domin za ku gamu da shi in dai daddyn ku ne, kun san halinsa, duk abin da ya biyo baya kar ku yi blaming ɗina, ku tashi ku bani wuri." Sum sum suka miƙe suka bar ɗakin, kai tsaye ɗakinsu suka nufa. Suna shiga Safiyan ya zari makullin motar zai fita. Safwan dai sai dariya yake yi ƙasa-ƙasa don ya san halin Safiyan sarai. Tafiya yake yi a cikin mota, ya ma rasa me zai yi, kai tsaye ofis ɗinsa ya nufa. Shi fa a tsarinsa baya son mace da ta cika wayewa, shi yarinya yake so wadda bata gama secondary school ba, wacce ta idda secondary, domin bai son ya ɗauko mai kyawun ɗan maciji mara tarbiyya. Mata mafi yawanci wannan lokacin na zamanin nan ba su da tarbiyya. Sannan kuma matan yanzu ba su amsa sunansu mata ba, kuma ba sa riƙe darajar da Allah ya yi musu na 'ya mace kamar gwal take, amma yanda yake ganin su yanzu ba za ka ce ko Fatiha za su iya karantawa ba, sai dai a yi ta boko amma ba ilimin addini, a je gidan miji amma ba su san menene haƙƙin miji a kansu ba. Matan zamanin nan ba su san cewa kadarori ne masu tsada ba, shi yasa yake son ya tsaya ya nemo ma 'ya'yansa uwa ta gari, amma zai je ya samu daddy ko sarki, don kuwa ya san in ya samu sarki shi kenan zai roƙan masa daddynsa. Da wannan tunanin ya wuni. Ko da Dad Ali ya ji abin da twins suka ce, bai ce mata komai ba. Da daddare ya je ya samu Mai Martaba ya faɗa mai zancen da suka yi. "To Ali, ni ma dai dama ko da na tambayi Khalid maganar ya fara min ƙabali da ba'adi, shine na ce ko zan fito mana da wata shawara." Dad Ali ya muske ya ɗan gyara zama ya ce, "Sarki, duk shawarar da ka fito mana da shi ina sauraron ka. Domin duk shawarar da za ka fito mana da shi ba za ta taɓa zama na banza ba. Don haka ina marhaba Da irin duk wannan shawarar da za ka yi mana. Sarki ya yi murmushi ya ce, tun da dukansu alamu ya nuna cewa ba su da tsayayye, me zai hana shi Safiyan a haɗa shi da Safiya, shi kuma Safwan a haɗa sa da Aminatu, sai Khalid a haɗa sa da Safina. Ta haka ne za mu gani za mu ƙara inganta zumuncinmu har ƙarshen rayuwarmu. Dad Ali ya washe baki ya ce, Allah ya ja da ranka Sarki, wannan shawarar taka ta yi kuma hukuncin da ka yanke ya yi, amma ranka ya daɗe, su Auta da suka yi karatu fa a can Turkiyya? Jiya da muka yi waya da ita ta ce min jibi za su dawo, wato Monday. Ina ganin tunda hutu nasu watanni 2 ne, sai a yi aure cikin hutun, su kuma zan san yadda za mu yi su dawo nan ƙasar da karatu, tunda ba zai yiwu a ce mata na wata ƙasar suna karatu ba, mazajen nasu suma suna wata uwa duniya. Zan sa a yi musu transfer zuwa Najeriya. Ita kuma Aminatu dama wannan shekarar za ta gama. Dad Ali ya yi dariya ya ce, insha Allahu abin da Sarki ke shirin ƙullawa alkhairi ne zai gabato mu a nan gaba. Amin amin Aliyu, ai kai a wurina ba amini ba ne, ka zama ɗan uwa, Ubangiji nake fatan ya haɗa mu a gida na aljanna. Amin amin ranka shi daɗe. Daga nan suka shiga hirar fada sai wurin ƙarfe 10 Dad Ali ya wuce gida ransa fes. Ko da Sarki ya gaya wa Umma zancen, ita ma ta yi matuƙar farin ciki, balle kuma Mom kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha. Amma kun gargaɗe su kuwa kar su faɗa musu? Domin Sarki da kansa zai tare su. Tun da duku-duku safiyar Mom ta shiga wurin Umma suka fara tattauna zance, kun san mata da son biki. A safiyar Monday su Safiya suka dira Najeriya, zo ka gansu kamar ba 'yan Afirka ba, sun yi fresh abinsu, sai ƙyalli suke yi, sun yi ɓulɓul abinsu kamar. Ita ma Anty Amina ta dawo, don haka gidaje biyu ya kacame da murna. Su Auta sun dawo gida, sai zubawa iyaye shagwaɓa ake yi. Kwanansu 3 da dawowa Mai Martaba ya kirawo kowa da kowa fada. Umma da Mom suna zaune a waje ɗaya, sai Safiya da Safina a gefensu, sai Anty Amina a gefe guda. Su Mai Martaba sai maza uku a gefensu na hagu. Dad Ali shi ya buɗe taro da addu'a, sannan Mai Martaba ya fara jawabi. Ina mai farin cikin tara mu a wannan taro mai albarka, sannan kowa ya san taron da zai sa mu taru to taro ne mai mahimmanci kuma mai albarka. A cikin shekarar nan Safwan da Khalid da Safwan suka ƙare karatunsu, sannan ita Aminatu ta ƙare nata karatun. Nan su kuma Safiya da Safina suna kan yi, kuma insha Allahu cikin shekarar nan za mu ƙulla alkhairi. Mu da babanku Ali muka zauna muka ga ya dace mu ci gaba da ƙulla zumuncinmu har jikoki da kuma a bayan rayuwarmu, domin kuwa na yarda da shi, domin kuwa shi ba amini ba ne kawai, face ya zame min ɗan uwa na jini, kuma haka ya kasance a gare ku. Sakamakon haka muka haɗa ku, muka so mu ƙulla alaƙar auratayya a tsakaninku, Safwan da Aminatu, Safiyan da Safiya, sai Khalid da Safina. Wannan maganar mun riga mun gama, don haka bana neman shawarar kowa a cikinku. Ba wanda ya ɗago ido a cikinsu sabida kowa ya san wanene Sarki. Sai zaƙaƙurar ku Safiya ta miƙe cikin kuka take faɗin, ni wallahi ni aka cuta, ni gaskiya bana son shi, gwara a haɗa ni da kowa amma banda ya Safiyan. Da sauri kowa ya ɗago kai yana kallonta. Umma ta taso za ta duke ta, Mom ta riƙe Safiya ta yi cikin gida da gudu da ita. Lallai yarinyar nan. Umma a hargitse take faɗin, Mom ai da kin bar ni na bi ta, ita kaɗai ce mara kunya mai bakin ba a yi mata daidai ba. Shi yana namiji bai ce baya son ta ba, sai ita da take mace za ta ce ba ta son shi. Haba Umman Safiya, ki yi haƙuri, haƙuri za ki yi, yarinta ne fa, insha Allahu komai zai zama normal. Shi ma Dad Ali haƙuri ya ba wa Umma, ya ce kar ta damu, yarinta ne. Mai Martaba ya ce duk wanda zai bi iyayensa to ba zai taɓa taɓewa ba, kuma ya dinga ganin alheri kenan a rayuwarsa. Don haka ina mai roƙon Allah Ya sanya muku alkhairi ya kuma haɗa ku da zuri'a ɗayyiba. Kowa ya amsa da amin. Ya sanya lokacin biki nan da wata ɗaya, sannan ya yi sallama da kowa. Tun da ya fito daga fada yake jin kansa na sarawa, lallai shi aka cuta ba ita ba. Yo shi ina zai kai ta? Gaskiya yarinyar nan shi a ganinsa ta fi ƙarfinsa. Ji yanda a Turkiyya ta rufe ido ta tsula masa rashin mutunci, ba ta san girman na gaba da ita ba. Wallahi ko ya daure ya aure ta to ya cuci kansa, don tun abin da ta yi mishi yake ji ya tsane ta. Ba zai iya wulaƙanta jinin Mai Martaba ba, amma dai to. Zufa ce ta karyo masa, ya yi sauri ya mirgina a kan gado, fuskarsa na kallon sama. Safwan ne ya shigo ɗaki, a hankali ya yi sallama, amma Safyan bai san ma ya shigo ba. Ya matso kusa da shi ya dafe shi, sannan ne Safyan ya miƙe ya yi ajiyar zuciya. Lafiya kuwa Safyan, wannan tunanin haka? Ya sauke numfashi idanunsa a rufe ya ce, ba komai, amma ni gaskiya hukuncin da su Mai Martaba suka yanke a gaskiya ni aka fi cuta. Wannan mara kunyar za a haɗa ni da ita. Ban faɗa maka ba, ranar da ka ga na dawo gida kayana ya ɓaci da lemo, to ita ta watsa min a Turkiyya. Safyan ya gwale ido waje. Ban gane ita ta watsa maka ba. Eh, ranar ina cikin school kawai ta fusgo lemo a hannuna ta yi min wanka da shi, wai ta rama wulaƙancin da na yi mata. Ni dai a iya tunanina ban ma san ta ba, ban ma taɓa yi mata wani wulaƙanci ba. Sannan kuma ni babu abin da ya taɓa shiga tsakanina da ita, ballantana in wulaƙanta ta. Kaga kuwa akwai matsala fa.